Mu tana magana akan goma na ƙarshe, kuma shi ma ana gab da a ci rabinsa, kamar lokaci ya ƙure, da wuya wata juma'a ta sake dawowa cikin wannan wata na Ramadan. Wanda ya ribantu ya ribanta, wanda ya tabe Allah ya sauke ya tabe, ya yi asara, amma duk da haka yana da dama ta 'yan kwanaki 4 ko 5 da suka rage. Muna roƙon Allah ya mana muwafaka. Muna addu'a kuma ya Allah, wannan zafi muna roƙonka Allah ka sauƙaƙa mana shi. Allah ka sauƙaƙa wannan zafi. Ubangiji ka saukar mana da sanyi da rahamarka ya Allah. Hudubar tana magana akan falalar goma na ƙarshe. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya fifita sashin watanni akan sashi fifitawa. Sannan ya ƙara ma watan Ramadana ɗaukaka da bayyanuwa da daraja. Ya zaɓa daga cikin watan Ramadana goman ƙarshe ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa saukarwa. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya wanda bai da abokin tarayya. Ya shar'anta wa bayinsa abubuwa na ibada da yawa, ba don komai ba domin su isa zuwa ga aljannarsa kuma da shan salsabil. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Annabi ya bautata ma Ubangijinsa matuƙar bautawa, ya ƙasƙantar da kansa zuwa ga Ubangijinsa ƙasƙantaswa. Tsira da amincin Allah su tabbata a bisa wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa ba su canza ba canzawa. Bayan haka ya ku bayin Allah, ina muku wasiya tare da kaina da jin tsoron Allah mabuwayi da ɗaukaka, tare da yin aiki da abin da ya saukar na Alƙur'ani, da ribantuwa a cikin waɗannan kwanaki masu albarka da azumcin wannan ranaku da kuma tsayuwa cikin darare. Ubangiji ya ce ku yi guzuri, mafificin guzuri shine tsoron Allah. Allah ya ce ku ji tsorona ya ku masu hankali, ya ku musulmai. Allah ya so abin da ya so, buwayarsa da ɗaukaka da kirari da jinjina, sunayensa sun tsarkaka. Ya so da ya fifita sashin halitta akan halitta wajen samun matsayi da kuma darajoji da matsaya da daraja wadda Allah yake fifita ɗan adam tsakaninsu a junansu. Allah ya halitta mabuwayi da ɗaukaka, ya halitta ɗan adam, sannan ya zaɓi wasu daga cikinsu suka zamanto manzanninsa, a cikin manzannin kuma ya fifita wasu daga cikin manzannin akan wasu. Ubangiji kamar yadda ya faɗi yana cewa waɗancan manzanni na fifita sashinsu a bisa sashi, daga cikinsu akwai wanda na zaɓe su mu rinƙa hira da su muna magana, daga cikinsu akwai waɗanda na ɗaga darajojinsu. Allah tsarki ya tabbata gare shi ya fifita sashin mala'iku wato akan wasu mala'ikun, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ambata yana cewa Allah shine yake zaɓa daga cikin mala'iku ya sanya su manzanni, haka kuma yakan zaɓa daga cikin mutane ya naɗa su annabawa. Allah buwayarsa da albarkarsa ta buwaya, ya zaɓi wasu gurare ya ba su albarka akan wasu wurare. Makka ita ce uwar alƙariya, masallaci mai alfarma na Makka shine mafifici daga dukkan sauran masallatai, sannan sai masjidun Nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai masjidin Aqsa. Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓi wasu zamuna ya fifita su akan wasu zamuna. Goma na ƙarshe na Zulhijja su ne mafifitan ranaku wato a duniya gaba ɗaya. Mafifitan dare kuma su ne dararen Lailatul Qadri wanda Allah ya zaɓa a cikin waɗannan goma na ƙarshe na Ramadan, wanda su ibada a cikin su ya fi watanni 1000. Ya ishe ka daraja da girman daraja cikin waɗannan goma na ƙarshe na Ramadana, ya ishe ka girman ɗaukaka da falala cewa Allah ya keɓance su da daren Lailatul Qadri kamar yadda ya bayyana da saukar da Alƙur'ani. Dan Abbas yana cewa Allah ya da shi da shi da mahaifinsa yana cewa Allah ya saukar da Alƙur'ani a dunkulensa gaba ɗaya daga Lauhil Mahfuz zuwa wani guri da ake kira Baitul Izza a wannan saman duniya, sannan ya ci gaba da saukowa a bayyane bisa gwargwadon yadda bukatun mutane suka fita har tsawon shekara 23. Haka nan Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ku bayin Allah, a cikin waɗannan darare akwai darare wadda ibada a cikin su ta fi wata 1000 girman daraja. A cikin su ne mala'iku suke yawaita sauka saboda yawan albarkar da take cikin wannan dare, kuma a cikin wannan dare ne ake hukuntar da wasu al'amura, a nan ne ake kaddara wasu ajalulluka da arziki da sauransu, kamar yadda Allah ya ambata a cikin Alkur'ani yana cewa cikin wannan daren muke rarrabe komai na al'amura da hikimar mu, inji shi Allah tabaraka wa ta'ala. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Aba Hurairah yana cewa manzon tsira sallallahu Alaihi wasallama yana cewa wanda duk ya tsayar da, wato yayi ibada cikin wannan dare yana da imani da kuma neman lada a gurin Allah, to an gafarta masa dukkan zunubansa da suka gabata. Babu shakka mai arziki shine wanda Allah ya masa muwafaka da samun aikata aiki cikin wannan lokaci mai albarka, kuma sa'an nan Allah ya datar da shi ya samu karbuwa a wajen Ubangiji cikin wannan dare. Babu taɓaɓɓe sai wanda aka haramta masa wannan alherin a cikinsa. Ya ku ƴan uwana cikin imani, lalle goma ta ƙarshe tana daga cikin watan Ramadana. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana jaddada aiki, yana ƙara yin aiki, yana ƙoƙari ciki wajen bautata ma Allah daga sallah da azumi da sadaka da karatun Alƙur'ani. An karɓo hadisi daga ita Aisha uwar muminai tana cewa manzon tsira ya kasance sallallahu alaihi wasallama yana baza ƙoƙarinsa a cikin goma na ƙarshe, ƙoƙarin da baya yin su a cikin sauran darare in ba wannan ba. An fitar da hadisi yana cewa, tana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya kasance bai ma kasance wato yana takaitawa a kansa shi kadai ba, bal ma yana tayar da iyalansa domin bauta ma Allah, kamar yadda aka ruwaito daga gare ta. Idan goman ƙarshe suka shigo, manzon Allah yana ƙara ɗaure wato mazugi, sannan kuma yana rayar da darare, kuma yana tayar da iyalai. Jibrilu ya kasance, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yana masa darasin Alqur'ani a cikin watan Ramadan, kamar yadda Imam Bukhari ya fitar. Lalle babu shakka manzon Allah ya kwadaitar da mutane akan su karanta Alqur'ani tare da lura da shi, kuma ya ba su labari da girman lada da suke samu da ganima da suke kwasa, musamman mutumin da yake karanta Alqur'ani. Hadisi daga dan Mas'udu yana cewa tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah. Manzon Allah yana cewa duk wanda ya karanta harafi guda ɗaya a littafin Allah, to za a bashi kyakkyawan abu guda, sannan kyakkyawan abu guda ɗin za a rubanya shi zuwa 10 da kwatankwashinsa. Manzon Allah ya ce ba ina ce muku wai alif lam mim harafi bane, a ina dai gaya muku alif harafi ne, kuma lam harafi ne, sannan mimun ma harafi ne. Ku yi koyi da magabatan ku waɗanda suka gabata wajen karatun Alkur'ani, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana yi. Wasu daga cikin su suna sauke Alkur'ani a wuni da kwana, wasu kuwa suna saukewa har sau biyu a wuni da kwana, wasu kuwa suna barin dukkan wani darasi da ya shafi ilimi, suna lizimtar karatun Alkur'ani da littafi, wato littafin Allah, da karanta shi da tadabburi. Yana daga cikin shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wato a goman ƙarshe cewa ya kasance yana yin itikafi a cikin masallacinsa, ba don komai ba sai dan ya ribanci wannan falala, don kuma neman zatin Allah da yardar Ubangiji da kuma neman lada a gurin shi Allah tabaraka wa ta'ala. An karɓo hadisi daga Aisha, Allah da ita, tana cewa lalle manzon Allah ya kasance yana yin itikafi a goman ƙarshe na Ramadan har Allah sai da ya karɓi rayuwarsa bai daina ba. Sannan a bayansa matansa sun ci gaba da yin itikafi a masallatai domin bautata ma Allah. Ku yi koyi da annabinku sallallahu alaihi wa sallama, kuma ku tsarkake Ubangijinku wajen aikin ku, sannan ku ribanci lokutan da kuke da shi. Dukkan abin da kuka gabatar na alheri za ku same shi a gurin shi Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine mafi alheri kuma shine mafi girman lada. Ya ku ƴan uwana cikin ƙauna wajen bin Allah tabaraka wa ta'ala, wannan wata mai alfarma na Ramadan babu shakka ya ɗaura niyyar barin ƙasa, ya ɗaura niyyar barin ku. Babu abin da ya rage na kwanakinsa sai ƴan kaɗan daga cikin kwanakin da ya rage. Saboda haka ku ribanci sauran abin da ya rage daga cikin abin da zai kusanta ku zuwa ga Ubangijinku tabaraka wa ta'ala, na daga aikata aikin da'a da nesantar abubuwan sabo da sha'awoyi da yawaitawa daga ayyuka nagartattu. Lalle ne ku saurara kuma ku wadatu, shine ku ribantu daga falalar waɗannan lokuta ta yin sallar Juma'a, ta yin sallah a cikin jam'i, ta ba da zakka, ta kuma yin sadaka, ta ambaton Allah da yawa, da istighfari, da sauran dukkan wasu abubuwa da suke kusanta ɗan adam wato da ibada da yin addu'o'i. Babu shakka watakila za ku kasance daga cikin waɗanda Allah ya yi magana a kansu yake cewa lalle masu tsoron Allah suna cikin aljanna da idanuwan ruwa masu gudana, suna karɓa daga abin da Ubangijinsu ya ba su, domin sun kasance kafin wannan lokaci su masu kyautatawa ne, sun kasance kaɗan suke bacci da daddare, sannan da safe suna istighfari, sannan a cikin dukiyarsu akwai haƙƙi waɗanda suke badawa ga wanda ya tambaya da wanda ya kame bai tambaya ba. Ku nisanci kasala da gazawa da wato da gazawa.
Domin waɗannan abubuwa guda biyu suna daga cikin abin da suke sabbaba ma ɗan adam hasara da kuma taɓewa. Dukkan wanda shuka ta zarce masa bai shuka iri ba, to zaka gan shi ba zai iya girban komai ba sai nadama da baƙin ciki. Madalla da mutumin da tsoron Allah ya zamanto shine jarinsa a cikin wannan wata, kuma ya riko da igiyar Allah, wato shine Alƙur'ani, ya riko da ita. Ku kusanci Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin waɗannan kwanaki masu falala da waɗannan darare masu albarka, da addu'a wacce take keɓantacciya, tsarkakekkiya, wadda ɗan adam ya tsarkake ta zuwa ga Allah. Ku kusanci Allah ta hanyar yi masa da'a, ku kusanci Allah da kyakkyawan gaskatawa ga Ubangiji da kyakkyawan tsammani a wajensa. Na umurtan ku da ku riƙe Alƙur'ani kuma ku zamanto masu karanta Alƙur'ani. Madalla da wadda ya riƙe Alƙur'ani, madalla da Alƙur'anin da ya zamanto mai ceto a bance taswa a ranar tashin alkiyama. Hadisi daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya da shi, yana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa da azumi da Alƙur'ani suna ceton ɗan adam a ranar tashin alkiyama. Azumi yana gaya ma Ubangiji, yana cewa: "Ya Allah, ni ne na hana shi cin abinci da sha'awarsa ta iyali da kuma abin sha duka, ba ni cetonsa ya Allah." Qur'ani yana cewa: "Na hana shi bacci saboda yana karanta ni cikin dare, ya Allah, ka bani cetonsa." Sai Allah ya danka ceton. Ya ku mazajen dare, ku kyautata, ya ku mazaje da daddare, ku yi ƙoƙari kowa ya jaddada ya koma zuwa ga Allah, yana da buƙatu iri daban-daban, da yawa saututtukan da in sun yi magana cikin dare ba a mai da su, ana karɓa. Saboda haka ba wani wanda, wato babu wanda zai tsaya cikin dare ya addu'a sai wanda yake da ƙarfar niyya. Ya ku bayin Allah, magabata sun kasance, Allah yarda da su, suna roƙon Allah wata 6 Allah ya isar da su zuwa ga watan Ramadan, sannan kuma suna roƙon Allah wata 6 da suka rage cewa in sun yi azumin Allah Ubangiji ya karɓa. Mu yawaita addu'a akan cewa Allah ya karɓa mana wannan ibadar. Sayyidina Ali yana cewa, yana kira a cikin daren ƙarshe na watan Ramadan, yana cewa: "Kaiton buƙata ta, wane ne ya zamanto wato wadda Allah ya karɓe shi masa barka, wato masa gaisuwa ta murna? Wane ne kuma wadda aka haramta masa ne masa ta'aziyya da jajantawa? Wanda duk ya kyautata daga cikin ku, abotarsa ta kyawu da wannan wata mai alfarma, to babu shakka zai kasance daga cikin waɗanda Ubangiji ya datar da shi kuma ya tsayar da shi kuma ya bashi ikon aikatawa. Babu shakka wanda duk ya jinkiri kuwa bai aikata komai ba, to bai yi ƙoƙari ya ga sauran waɗannan 'yan kwanaki ya cika da kyawawan ayyuka, domin ai dama abin da ake nema kyakkyawan ƙarshe. Madalla da mutumin da ya azumci wannan wata, madalla da mutumin da ya tsayuwar dare cikin wannan wata, madalla da wanda ya waɗannan ayyuka yana da imani kuma yana neman lada a gurin Allah. Ku yi gaggawa zuwa ga bin Allah tabaraka wa ta'ala, ku yi gaggawa zuwa ga yi ma Allah da'a, ku tuba daga zunuban da kuke aikatawa, domin Allah mai gafara ne. Yana cewa gobe dai za a cika ma kowace rai abin da ta aikata, kuma duk wani mai shuka zai girbi abin da ya shuka, in alheri in ma sharri. In ka kyautata, ka kyautata ma kanka ne, idan ka munana to tir da abin da ka munana. Ya ku bayin Allah, ku tuba zuwa ga Allah, ku yi tsere zuwa ga neman yardar Allah, za ku samu babban rabo da aljannarsa wadda faɗin ta ya kai faɗin sammai da ƙasai, an tanade ta ne kaɗai ga masu tsoron Allah. Dukkan abin da kuka gabatar na alheri za ku same shi a gun Allah tabaraka wa ta'ala, shi ne mafi alheri kuma shi ne mafi girman lada. Ku nemi gafara a gurin shi Allah, domin ya kasance mai yawan gafara kuma mai tausayi. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda Ubangiji ya umurce ku. Allah da mala'ikunsa suna salati wa manzo. Ya ku masu imani, ku yi salati tare da sallamawa ga wannan manzo da alayensa da sahabbansa. Allah, ka yi tsira a bisa wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka biyo su da kyautatawa. Allah, muna roƙonka ya Allah, muna roƙonka rahamarka ya Allah. Allah, muna roƙonka rahamarka ya Allah. Allah, muna roƙonka rahamarka ya Allah. Muna roƙonka ya Allah gafararka mafi girma ya Allah. Muna roƙonka ya Allah ka kuɓutar da mu daga dukkan wani aikin zunubi. Allah, ka ba mu wato damar samun kwasar ganima cikin wannan da ayyuka nagartattu ya Allah. Muna roƙonka ka rabauta mu, wato ka ba mu rabo da samun aljanna. Allah, muna roƙonka ka tseratar da mu daga wuta. Allah, muna roƙonka ka gafarta wa muminai maza da muminai mata. Allah, ka gafarta wa musulmai maza da musulmai mata, rayayyu daga cikinsu da matattu. Allah, ka buwayar da musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Ubangiji, muna roƙonka ka dawo da mu kan wannan addinin naka dawowa wanda yake mai kyawu gaba ɗayan mu ya Ubangijin talikai. Allah, kai mana muwafaqa ga kyakkyawar bautar ka ya Allah. Idan mun yi kuskure ya Allah, ka yafe mana kuma ka karɓa mana. Allah, ka yardar da mu bisa yi maka da'a.
Ya Allah, ka sanya mu cikin manya-manyan masu jin tsoronka ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ka kyautata cikawar mu ya Allah a cikin dukkan al'amuran mu ya Allah, ka tseratar da mu daga wulaƙancin duniya da azabar lahira. Ya Allah, ka sanya wannan gari ya zamanto amintacce, wadatacce da wadata da sauran dukkan garuruwan musulmai. Allah, ka karɓi shahadar shahidanmu ya Allah duk inda suke ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ka karɓi azumin mu ya Allah, ka karɓi tilawar mu ya Allah, ka karɓi tsayuwar mu da muke cikin dare ya Allah. Ubangiji, ka karɓi ruku'un mu ya Allah, ka karɓi sujjadojin mu ya Allah. Ubangiji, ka karɓi addu'o'in da muke, ya rayayye dawwamamme, ya mai tausayi mai rahama, ya wanda yake girmama mafi, wato ya mafi girman masu girma. Allah, muna roƙonka ka saukar da aminci a bisa wannan jiha ta Gombe a keɓance da zaman lafiya da sauran dukkan jihohin Najeriya ya Allah. Ubangiji, muna roƙo ka riƙe hannun wawaye masu ta'addanci da zunubai, Ubangiji, da waɗanda suke ta'addanci akan rayukan mutane. Allah, ka kame hannayensu ya Allah. Ubangiji, ka kame hannayen wato ƴan ta'adda masu ƙetare dokoki da kashe mutane ya Allah. Ya wanda yake mai tilastawa, ya mai tilastawa, ya mabuwayi, ya wanda yake da iko akan komai. Allah, ka nuna musu ikonka ya Allah, idan ba za su shirya ba ya Allah. Ubangiji, ka ji kan iyayenmu ya Allah, ka ji kan iyayenmu mata, ka ji kan malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya ya Allah. Dukkan mamatanmu ka yafe musu ya Allah, ka warkar da marasa lafiyar mu, ka ji tausayin mamatanmu ya Allah, ya mafi tausayin masu tausayi. Allah, saukar da aminci, Allah, ka saukar da aminci, Allah, ka saukar da aminci da zaman lafiya a bisa Najeriya, da aminci a dukkan sauran jihohin Najeriya. Allah, ka karɓi waɗannan addu'o'i ya Ubangijin talikai. Allah, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.